Mun kwana ƙarƙashin aya ta 182, wanda yau insha Allah za mu tashi aya ta 183, wanda kafin haka akwai tambaya guda biyu da za mu ba da amsa. Akwai dan uwa da yake tambaya, yake cewa malam, tun ƙarfe 12 na dare nake yin suhur. In lokacin suhur ya yake cewa shi na kwanan shi, ba sai ya tashi ya yi suhur ba. Yake cewa menene hukuncin azuminsa? Suhur sunna ce, mustahabbi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana so mutum ya yi suhur. Ana cewa as-suhur ayima bi ma'ana sinun damma, bi dammi sin as-suhur, ko kuma a ce as-sahur bi fatihi sin, as-sahur ko as-suhur. Wannan mustahabbi ne saboda hadisin Anas dan Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Annabi yake cewa ku yi suhur saboda akwai albarka a cikin yin sahur. Sunna ce, ba wajibi ne ba. Ai shine dalilin da zai sa mutunan da barci ya doke, mutunan da kwana ya doke dangane da yin suhur, bai samu yayi suhur ba, kaga zai yin tazarci, zai yin azumi, zai wuce da azuminsa, sai dai zai galabaita saboda rashin sa wani abu cikin cikinsa. To shi yasa mustahabbi ne koda daga cikin al'umma wanda shi baya iya cin wani abu. Akwai al'umma waɗanda ba sa iya cin abinci. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa koda dabino ne, koda ruwa ne, mutum ya samu ya sha a lokacin da ake yin sahur. Wanda ya ci abinci 12 dare ba za a kira shi da sahur ba. Shi yasa ana son sahur a jinkirtar da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa shi sahur akwai albarka cikin sa, kamar yadda muka faɗa hadisin Anas dan Malik. Dan haka mutunan da bai samu yayi bai wuce, azumin sa yayi, azumin sa yayi, babu wata matsala cikin azumin sa, babu damuwa cikin azumin sa. Azumin shi bi ma'ana daidai suke, babu illa ga azumin sa. Me sai dai ana so mutum ya samu ya yi shi in son samu ne, in son samu ne mutum ya samu ya yi sahur. Kenan wannan shi ne sunna ce, yin sahur ba wajibi ne ba. Idan muka duba hata Allah madaukakin sarki ya yabi masu yin shi ta dalilin tashi da suke yi suna istighfari, saboda lokacin da ake yin suhur lokaci ne da ake karɓar addu'a. Lokacin da ake yin sahur lokaci ne da ake mi, lokaci ne da ake karɓar addu'a. Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa wa bil ashari hum yastaghfirun a cikin suratul Zariyat. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Daga cikin siffofin mutanen kirki su ne waɗanda yayin da ake yin suhur suna yin istighfari, suna neman gafarar Allah madaukakin sarki. Kenan ana so mutum yayi suhur. Amma wanda ya kwanta 12 dare kamar da ya bayani ba suhur ba ne ba, sai dai ya ci abincin shi, wannan kuma babu matsala kan haka. Tambaya ta biyu yake magana dangane da ko ya halatta mace ta yi limanci. Ya halatta mace ta yi limanci ga 'yan uwanta mata. Ya halatta mace ta yi limanci ga 'yan uwanta mata, saboda in muka duba hatta Aisha da Ummu Salma, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, suna limanci ga 'yan uwansu mata. Haka in muka duba akwai hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Ummu Ruqayya, ya umarce ta ta rinka ba mata iyalan da suke gidanta, ta rinka ba su ni, ta rinka ba su sallah, ta rinka ni, ta rinka ba su sallah. Hadisi ne yana nan ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce ta ta rinka Ba da sallah an ta umma ahlaha ahla dariha, ta rinka ba mutanen da ke cikin gidan nan nata, ta rinka ba su sallah. Kenan ya halatta mace ta ba da sallah ta jagoranci yan uwanta mata, sai dai za ta tsaya ne a tsakiya, za ta tsaya a tsakiya. Ya halatta mace ta ba da sallah. Tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai matan da ke ba da sallah. In muka duba ga Aisha, sannan kuma ga Ummu Salma, sannan kuma ga hadisin Ummu Ruqayya, tana ɗaya daga cikin matan da ke ba da sallah zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bal ma ita Annabi ya umarce ta da cewa